Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Garari ya tsani marari yakan saka yin dana sani. Gudun wuce sa'a, maza, gudun wuce sa'a, maza, gudun wuce sa'a. Kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a. Sauri sauri maza, sauri sauri maza, sauri sauri maza.
Sauri sauri taso, sauri sauri taso, sauri sauri taso.
Kai haƙuri Sirat, ka san fa sai ina yi ina satan jiki wurin fitowa daga gida.
Ashe soyayya ta tafiyar hawainiya take a zuciyarki. Canza launi take tafi cikinki a yayin da kike nisance ta, ta koma kan wanda kike kusanci da shi.
Me yasa kake irin wannan magana? Me yasa kake zargi na? Bai kamata a ce zuciyanka ta yi tunanin akwai wanda zai iya maye gurbin ka ba idan ba ka.
Ga zahiri na gani, na kuma ji da kunne na. Tunda har kina tsoron kada wanda kuke tare da shi ya gani, sai kin saci jiki kin fito guri na. Kin bar ni tsawon 10 minutes. Eh, tsawon 10 minutes ina jiran ki, kin share ni, kin shanya ni. Ta yaya zan gane ni ne mafifici a cikin zuciyarki? Ta yaya?
Kabir, da a ce makullin zuciyata tana hannuna zan iya fito da ita. Da na fito da ita na mallaka maka ita. Wanda ko wanda ya biya sadaki na ban bashi ba sai kai. Amma me yasa baka yarda da soyayya ta ba har yanzu? Me yasa har yanzu kake wasu wasi a kaina? Ka duba tazaran nan da gida. Minti 10 fa kacal fa ka kira ni. Amma haka na yi ƙoƙari na zo don kawai kada in ɓata maka rai.
Kin ga.
Ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka gafarce.
Tashi ki zauna. Eh. Kin san me Lina? Ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce na gana aure kin zama mallakata kamar yadda muka yi alƙawari.
Allah ya cika mana wannan buri namu.
Amin. Kuma kin san wani abu, babu makawa wannan burin namu za su cika. Sai dai in ke kika ba mu matsala.
Ni? Babu abin da zai sa na izini. Ai ni da kai mutu ka raba, kuma ba abin da zai sa in kasa aiwatar da wannan burin namu.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sura, me ya ɓata maka rai?
Duk duniya babu abin da na tsana kamar na dawo cikin gidan nan na kunso soyayya ta domin na zo in baje miki kolinta, kuma in shigo cikin gidan in ga ba nan, sannan in ɗaga waya in kira ki in ji wayar ki a kashe. Haba, wannan abin yana ƙona min zuciya, yana ɗaga min hankali.
Na shiga uku. Na ɓata masu yana ɗina rai. Wanda ya fifita ni fiye da komai a duniya. Da ana ganin zuciya, da na fito da ita na mata hukunci. Amma shi kenan, zan mata hisabi ita ma. Daidai da yadda zuciyarka take jin ciwo yanzu, sai kowa ya huta.
Sweetheart, ban aminta ba. Kina jina? Ban aminta ba ko da kuwa kin min laifin da girman shi ya wuce haka. Ban aminta ki hukunta kanki da kanki ba. Haba. Kin ga abin da nake so ki gane, wannan laifin ma da kika min wallahi ya riga ya wuce. Ji nake ma kaman baki mun komai ba. Wallahi. Sweet Minal, kuma aikin sani sweetheart, a duniya babu abin da na tsana kamar bacin rai. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, ki yafe mu. Ni na gane cewa ma ni ne na miki laifi.
Are you sure ya wuce?
I'm sure, I'm very sure.
It's okay. Oh God. Ka san ni ma ban yi haka don ɓata maka rai ba. Kawai dai hide and seek nake yi. Saboda in ƙara soyayya ta a cikin zuciyarka. Ka gane, in ƙara inganci. Shi yasa duk lokacin da na san cewa za ka neme ni sai in dinga kashe wayata. Dan kai ma na dinga saka a zulumin nan da nake ji in bana tare da kai.
Amma sweetheart, ki dinga yin hattara domin za ki iya sa zuciyata ta buga.
I won't do it again. Yes. So what's for dinner?
Dinner?
Yeah.
Ai ke ce dinner ta.
Love.
Mu shiga a kai, mu shiga kawai.
Ga dafa na abinci.
Alhaji, wani irin tambaya ne wannan? Waye yake mana girki a gidan nan? Ai Minal ce.
Haba Hajiya. Sau nawa na sha gaya miki, na sha jan kunnen ki. Kada yarinyar nan ta kamun abin da ta girka. Ko da yunwa za ta kashe ni.
Haba Alhaji. Ai ya kamata ka janye irin wannan fushi da kake akan wannan yarinya. Sai ka ce ba yarka ba?
A'a.
Dan ta yi girki an kawo sai ya zama wani abu.
Ni ba 'yata ba ce. Ba kuma za ta taɓa zama 'yata ba.
Alhaji, wani irin karan tsana haka ka dora wannan yarinya ne? Ya kamata duk abin da ta ka yafe mata mana.
Ke, na tsani yarinyar nan, ba na son buɗe idon ganta a gidan nan.
Fi sabilillahi.
Yanzu kun gani? A ce kare haffa? Wannan wani irin rashin ɗa'a ne. Eh?
To ya za a yi ta zo da karanta gida? Alhaji, da abin da suka kawo ta.
Abin da zan gaya miki. Lalle lalle yarinyar nan ta tattara ta bar gidan nan a yau. Kuma a gaya Sagir da shi da ita su zo su same ni ina jiran su.
Haba Alhaji.
Wanda ai rashin mutunci ne, rashin sanin darajar manya. Ga irin ta nan.
Haba Alhaji, wani irin yanke hukunci ne haka da sauri hakan nan ka ce wani zan bar gida? Saboda Allah fa. Sun kawo ta da karanta, ba dole karanta ko ya zauna a tsakar gida ba, muna tare da su. Ha. Ni ban gane wannan irin tsana ba wallahi.
Sagir!
Kamar yadda nuna maka so, na nuna maka ƙauna, na aura maka wannan yarinyar, haka nake son ka nuna min so yadda ɗa yake ƙaunar mahaifin shi, yake biyayya a gare shi. Da haka ina umartanka da ka saki wannan yarinyar.
Daddy, Daddy. Daddy. Daddy, wani irin laifi ne maka, Daddy, da na cancanci irin wannan tsatsau?
Gigi? Shi kullum gigin tsufansa a kaina yake karewa. Ni na tabbata akwai dalilin da yasa baya kaunan ganina.
Na, ni a tunanina babu.
Domin ya ɓoye kuɗin a inda ba zan ga inda ya ɓoye ba. Na yi na binciko inda ya ɓoye kuɗin, abin ya gagara. Minal, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda haƙanmu sai ta cimma ruwa a gidan nan. Kuma in Allah yadda, na miki alƙawari babu mahallukin da ya isa ya raba da ke ko ya fitar da ke daga cikin gidan nan. Kowane ne shi. Wallahi sai dai duk abin da za a yi kanki. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Kin ji? Minal, ki haƙuri don Allah. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Kuma zan yi ƙoƙari a kai. I'm very sorry, ko? Don Allah, ki ɗan mun murmushi. Ko zan ji daɗi don Allah.
Alhaji, dan Allah ka cire maganan nan a cikin zuciyarka. Ka ƙyale yaran nan su sakata su wala. Haba Alhaji, me yasa ka damu kanka haka?
Hajiya, idan shi ɗana ne ya zama min dole in zauna da shi. Ita ba dole na bace, za ta iya kama gabanta.
Alhaji, abin da nake so in nusashe ka shine, ka san Sagir, kwakwalwarsa yanzu fa a haukace take akan yarinyar nan. Kaga idan ka matsa masa, zai fa iya mana bore saboda ita. To yanzu wa gari yawa ya kenan.
Idan na kyalle ido na ga yarinyar nan, raina yana mummunan ɓaci. Idan na tuna yarinyar nan a raina, gani nake tankar kan mutuwa ta kawo min hari.
To tunda ita ce ba ka son ka gani a cikin gidan, to abin da ya fi ka sai musu gida. Shikenan sai su koma gidansu. Kaga ka daina ganin su, ka daina sa ta idonka. Kaga ya fi maka kwanciyar hankali ko? Ni ina ga haka zai fi.
Ba za ki taɓa fahimta ba ne Hajiya. Ai ba na ma buƙatar ta ma da tarayya da jini na. Jini na ba na so.
To, ni dai Alhaji, ina gaya maka, ka rabu da soyayyar yaran nan. Saboda ka san fa wanda ya saba share ko ina, wata rana fa zai yi ta banza.
Ba wa'azi ko nasiha na kira kike mun ba.
To, shikenan. Allah ya baka haƙuri.
Zuciyata ta kasa daurewa ta jira har lokacin da muka ɗauka wa kanmu wajen more rayuwar aurenmu. Kullum muka kwanta, ina tashi cikin talatainin dare in zuba miki ido cikin zulumi da nazari haɗe da shauƙi da muradi.
Sweetheart, ba kai kaɗai kake jin haka ba fa. Ni ma kullum da shi nake kwana. Kawai dai ina daurewa zuciyata ne saboda na gwada ka ne in ga yadda soyayyata yake a zuciyarka.
Minal, ina son ki kamar yadda kowace uwa take son ɗanta wanda ta tsuguna ta yi naƙuda ta haifa. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. A kanki zan iya sadaukar da rayuwata. A dalilinki zan iya yin komai domin na ga cewa na faranta miki rai. Minal, ki kusance ni, ki zo gare ni, ki zo mu martaba wannan dare mai ɗimbin haske, ki zo mu raya sunna, sunna. Minal, ki zo mu yi abin da mala'ikun rahama za su dinga cewa da ɗan wani jikan wani, da ƴar wani jikan wani, Allah ya shi musu albarka.
Ba zan iya ba. Dan ba haka muka yi alkawari ba. Ka manta cewa mun yi alkawarin ba za mu ci moriyar rayuwar aurenmu ba sai mun fita ƙasan waje. Gaskiya in dai har kana so mu ga ingancin auren nan, to ya kamata mu fita daga siffofin wanda aka siffanta su da munafukai. Ni ba zan iya kusantar ka ba har sai ranar da muka cika alkawarinmu muka bar ƙasan nan. Wayyo, na shiga uku. Na shiga uku. Kana so Allah ya fushi da ni. Kana so ya siffanta ni daga cikin munafukai marasa cika alkawari.
Minal, Minal, dan Allah ki daina furta waɗannan kalaman Minal. Minal, idan kina furta irin waɗannan kalaman, kina ɗaga min hankali. Idan kina cewa kin shiga uku, kina tayar min da hankali Minal, domin na san cewa ni ne na shiga uku ba ke ba. Minal, ki haƙuri, ki haƙuri. Bi iznillah, bi darajatin Rasulullah, bi darajatin ahalil baiti Rasulullah. Na miki alƙawari, in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za ki fi kowace mace sanin darajar aure, sanin daɗin aure, sanin martabar aure da rashin yinsa.
Ina so mu sama wa kanmu wata maslaha wacce za ta bani dama na cika miki alƙawarin da na ɗauka.
Kai nake sauraro.
Me zai hana da ni da ke mu raba ɗakin kwana? Don saboda kar wata rana na yi zafi na yi saurin hannu na kusance ki. Ina gudun kar wata rana na gagara cika alƙawarin da na ɗauka miki na rashin kusanta ki. Saboda a kullum kwana nake da marari da shauki da zuluminki a matsayin ki na matata ta sunna.
Ko shakku akan soyayyarka. Sai ka zo min da wani abin da zai nuna min cewa ba ni da wani masoyi kamar ka a duniya. Idan na rasa ka, na rashin babban masoyi. A'a, ai. A ina za ka je? Tsaya, tsaya. Hello Kabir, kai a hankali fa, Sagir ya ji motsi. Dan Allah kaka bari. Bai kanka ba.
Ya sai gani.
Gudun wuce sa, gudun wuce sa, gudun wuce sa, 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 gudun wuce sa, gudun wuce sa, gudun wuce sa.
Hello?
Hello Sirat.
Farin cikin zuciyata daga fitowa ta na ga kin biyo ni da kira. Lafiya?
Na ce wallahi na sa kayan bacci ne har ma na kwanta. Ka san today was so stressful, irin na gaji da yawa. Ko akwai abin da kake so?
A'a. Ba ni da wani abin da ya
Me kake so? Zan yi maka shi. Koma me? Tunda kaga it's only me and you.
Ya. Kafin gaya miki ne ki fara gaya. I'm not a selfish lover. Ni miki da abin da kike so. Ina fata za ki bani dama in yi miki da abin da kike so. Kamar yadda ni ma zan baki dama ki yi da abin da kike so da ni.
Oh my God. Today is good.
Ah. Aha.
Yau ita ce rana ta farko ta zan ba wa zuciyata abin da take so da ƙauna.
Ya.
Abin da kuma mijina ban ba ba. You're welcome, sweetheart.
Ba za a rintsa ba.
You're bad.
Kill the light!
Oh, Now, now.
Off the light!
Mutuka raba masoyina taho ka zo.
Sauri sauri.
Zafi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
An tashi lafiya, Daddy?
Lafiya lau.
Daddy, alfarma na zo nema a wajenka, Daddy.
Ba na son jin komai a gare ka idan har ba magana cika min alkawari na ba ne. Shi kadai zai iya bayan dama in saurare ka.
Daddy, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri ka yafe min, Daddy. Amma Daddy, gaskiya ba zan iya rabuwa da Minal ba, Daddy. Domin idan na rabu da Minal, Daddy, tamkar kai ma ka rabu da ni ne, Daddy. Domin Minal ita ce jina, ita ce ganina, ita ce muryata, ita ce nutsuwata, ita ce hankali da tunanina, Daddy.
Idan har akwai ta soyayya da take ba da lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, bai wuce soyayyar ɗa da uba ba. Ina son nima kai mun wannan soyayyar. Ina son ka saki mini taɓa gidana. Ba na son ganta ko da ta ido ne.
To amma Daddy, na ce ko zan iya sanin abin da Minal ta yi maka, Daddy?
Ina son ka sa wannan a ranka. Ba za ka sani ba, ba kuma za ka taɓa sani ba.
Ni ko ka san ina jin daɗin zama a wurin nan duk lokacin da muka zo.
Wannan ita ce Ikram da nake baki labari. Kake manta na taɓa baki labarin cewa zan kawo ta ku gaisa. Ƙanwata ce.
Ah, ya kike? Wallahi da baka yi saurin gaya min ba da sai dai ka tsinci gawata a ƙasa. Har zuciyata ta fara soyuwa.
Na san haka. Don haka ne ma yasa ban bari hakan ya kasance.
Ke kuwa wani irin so ne kike yi wa Kabir haka?
Son da hanta yake yi wa jini domin su kasance abokiyar rayuwa.
Lallai duk wanda ya same ki, dole ne ya riƙe ki hannu bibbiyu. Don idan har ya bari kika kuɓuce masa, ba zai taɓa samun gurbin ki ba.
Mutumin fa yayi kira.
Garari ya tsani marari yakan saka yin da na sani. Gudun wuce sa'a, guje maza, gudun wuce sa'a, guje maza, gudun wuce sa'a. Kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a. Sauri sauri maza, sauri sauri maza, sauri sauri maza.
Lallai yau na yi maka uzuri. Saboda ina son burinka ya haƙin mai ruwa. Ka samu abin da kake so a wurinta. Amma kuma na ga abin da kake yi yana so ya wuce gona da iri. Ya kake zafafa kalaman soyayya a gabana?
Kin ga Ikram, kada ki taɓa tunanin cewa soyayyar Minal za ta kera naki a cikin zuciyata. Kin san ke nake so. Minal ina amfani da ita ne domin in cimma burina, ke kin sani. Saboda haka kada ki taɓa tunanin cewa zan so ta so na tsakani da Allah. Kuma Ikram, ki daina fushi, ki saki zuciyarki, saboda a duk lokacin da kika ɓata ranki to fa yana zaburar da kwanciyar hankali.
Saboda haka yasa nake yi maka alfarma. Amma daga yau kada ka ƙara zafafa kalaman soyayya a gabana.
Minal, Minal, me yake damunki? Lafiya kuwa? Minal, ki amsa min mana ko zuciyata za ta samu sassauci daga azabar da take ƙoƙarin afkawa sakamakon matsalar da ke damunki. Minal, Minal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Minal, dan Allah, dan Annabi, me yake damunki? Ki gaya min. Dan Allah ki gaya min abin da ke damunki.
Sagir, na gaji da gafara san da nake yi a gidan nan, har yanzu ban ga kawo ba. Haba, na gaji da jiran gawan shanun da nake yi a cikin gidan nan. Na gaji da rashin zuciya da nake nuna a cikin gidan nan. Ana kora ta kaman karya, duk kuma saboda kai. Duk na bi na liƙe maka.
Da alƙawarin da na ɗaukan miki. Amma Minal, yau ma har kullum zan sake baki zaɓi. Ki dubi faɗin duniyan nan gabaki ɗaya, ba ma cikin gidan nan ba Minal. Ki gaya min duk abin da kike buƙata. Wallahi, wallahi, wallahi ni kuma na yi alƙawarin sai na kawo miki wannan abin ko menene.
Sa'a. Na so ki bar kokawa, Allah ki yo dubawa, alkhairi ki shukawa, amma mai kyau tonawa, jarraba daga Allah. Gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, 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 gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a.